أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar, 8 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1444, wadda kuma shine ya zo daidai da 31 ga watan 12 miladiya ta 2022. Yau kuma shine ƙarshen shekara ko ta Turawa miladiya. A karatun littafin Muwatta Malik da muna babi na 54, muna kitab na 54, Kitabul Istizan. Za mu tashi babi na 9, babu ma yukrahu min al-asma'i, babin da zai karantar da mu wasu daga cikin sunaye da shari'a ta kyamatar da yin amfani da su. Ba so ka dinga yin amfani da su saboda a cikin su akwai wani abu na haɗari gare ka kai ɗin. Hadisi na fari: wa haddasani Malik an Yahya bin Sa'id anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yake cewa lilaqahatin tuhlabu man yahlubu hadhihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata raƙuma hantsata ta cika, to ana da buƙatar a tatse nonon da ke cikin hantsarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, waye zai tashi, waye zai tatse mana wannan raƙumar da nonon ta ya cika take buƙatan a tatse ta? Faqama rajulun, sai wani mutum ya tashi. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam masmuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutumin ya tashi, Annabi sai ya tambaye shi ya ce masa, me sunanka? Faqala lahu rajulu, mutumin sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam Murratu. Yace sunana ya manzon Allah ɗaci, bita shine murra, bita. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan mutanen da ake zama da su, sai ya ce akwai wadda dahum da'amuhum murrun. Manzo Allah yake cewa zaka samu shi yake kwatance da guna, sai ya ce ita tana da ɗaci. To murra ya ce ya manzo Allah, sunana daga ganin nan ɗaci. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce masa ijlis, kuma ka zauna. Sun maƙala, sai manzo Allah ya ce man yahlubu hadhihi, waye zai tatse mana wannan raƙumar? Faqama rajulun faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam masmuka. Sai mutum ya ƙara tashi. Da ya tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, kai kuma waye sunanka? Faqala harbun, sai ya ce sunana yaƙi ya manzan Allah. Wa sunana yaƙi. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce ijlis. Annabi shi kai ma kuma ka zauna, tunda ba yaƙi za a yi ba, tatse dabba za a yi. Thumma qala, manzala sai ce man yahlubu hadhihi, waye zai tatse mana wannan taguwar? Faqama rajulun, sai wani mutum ya ƙara tashi, na uku kenan. Faqala hu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sai ya ce masa masmuka. Manzala sai ya ce me sunanka? Akwai lahaja luga da suke cewa basmuka. Sai ce masmuka, menene sunanka? Faqala, sai ce ya ishu, ya ce ni sunana ya manzo Allah mai rayuwa, wanda yana rayuwa. Ai kaga tunda dai da guntun ranka kan ai kana rayuwa, ai wannan gaskiya ne, babu wani ƙarya cikin shi. Kana mai rayuwa ne ya manzan Allah, yana rayuwa ne. Faqala hu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sai ce ihlub, manzala ce je ka tatse ta kai din. A nan malamai da yawa suna cewa wannan hadisin ba wai in ba ku manta mu yi magana akan camfi a baya a tsiyara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yin camfi. To ya kuma a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana camfi kuma amma wani mutum ya tashi sunan shi ba kyau, manzo Allah ya ce ya koma ya zauna. Wani ma ya tashi sunan shi ba kyau, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya koma ya zauna. Wani ma ya tashi, manzo Allah ya ce ya koma ya zauna. Eh, suka ce a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai ya camfa su ba ne. Manzo Allah yana kin camfi, amma kuma yuhibbul fa'alul hasan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son kalmomi kyawawa, shine fa'alul hasan, kalmomi kyawawa wadda kowa yana ji zai ji daɗin su, Zai ji wa'annan kalmomin ya halatta ko ya fi ya dace, zaka samu nutsuwar yin mu'amala da mai irin wa'annan sunayen. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abdul Barr a cikin al-Istizkar da yake cewa idan manzo Allah ya tafi zuwa ga wata buƙatarsa, mutanen da ya fi so ya ga yana haɗuwa da su, in za a kira sunan mutum, manzo Allah ya fi so ya ji ana kiran sunan ya Najihu, ya mai nasara, an gane, wanda zai ci nasara akan abin da ya sa a gaba. Ko kuma manzo Allah ya ce ya Rashidu, ya shiryayye. Kaga ai kamar addu'a ce aka maka, Allah ka shiryar da mu. Kamar ya Mubarak, ya wadda Allah ya sarki masa tarin alkhairai. Irin wayannan sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son su. Ya Mubarak, ya Rashid, ya Najih, manzo Allah yana son su. Kaga wayannan sunaye ne wadda a tare da su akwai alkhairi, a tare da su akwai albarka. To amma ba irin sunayen da kaga kana ji kai ma zaka ji wani abu ya tada ma hankali ko wani abu na kai suna ne ma, duk da ma dai suna ne, amma dai babu daɗin ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya so. A sannan akwai magana da aka samu daga Ibn Aun, yake cewa su suna so su ji ana ce mutum ya Wajid, in mutum, musamman mutum idan ya fita nema ne, mutumin da ya fita zai tafi neman abu dan rufin asirinsa ko abu, sai a ce ya Wajidu, ya mai ya wanda ya fita nema, tunda ai kai kullun kana cikin nema dai kana bawan Allah. Idan kuma mara lafiya ne aka zo duba shi, to suna cewa ya Salim, kai ya wani, ya kina Allah ya kuɓutar da kai, Allah ya baka lafiya. Dan kaga idan baka lafiya zaka zo ka samu waraka daga baya. To ya Salim, muna maka fatan Ubangiji Allah sarki ya kuɓutar da kai, ya kai kubutacce daga wannan jinya. Kamar fata ake mana watan wata na so a ga baka tare da wannan jinyar. Akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fita da daddare za su tafi yaƙi, sai ya haɗu da Buraida. Abdullahi ibn Buraida shi ya ba da labari daga babansa Buraida cewa shi ma Buraida ya fito cikin mayaƙa mutum 70 na tawagarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sun haɗu da Buraida da daddare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ce masa, man anta? Manzo Allah ya ce, kai waye sunanka? Sai sunana Buraida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai juya ya kalli sai na Abubakar Siddiq, sai ce bara da amruna. Manzo Allah sai ce tunda mun haɗu da Buraida kenan masanyayi tare da tawaga kusan 70, manzo Allah ce kuma gashi sunan shi suna mai daɗi, muna fatan Allah maɗaukin sarki ya sa al'amarinmu yayi sanyi, bare da amruna, insha Allah al'amarinmu yayi sanyi. Manzo Allah sai ce min man, daga wata kabila kuma kake, kai dan wata kabila ne Buraida? Sai ce min Aslam. Yace ya manzo Allah, ni kabila ta daga kabila Aslam nake, kenan kubutattu. Manzo Allah sai ce insha Allah nan ma kuma salimna. Manzo Allah ya ce insha Allah nan ma kuma mun kuɓuta saboda sunan wannan kabila taka. Qala thumma qala, manzo Allah sai ya ce mimman? Yace to kuma sannan a cikin kabilar taka wani baɗin kuke? Sai ya ce ya manzo Allah, ni ai dan Saham ne, dan Bani Saham ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kalli sai Abubakar sai yake cewa kharaja sahamuka. Sai ya ce bawan Allah ka ji, ai kaman ma wannan yaƙin da za a tafi, kaman ma an je har an yi nasara, har an tsaga ka san kama an baka, da ka sanka ya riga ya fita. Kenan wannan sunan nashi kaman wata matashiya ce da kin cewa insha Allah wannan yaƙin sahabbai za su kuɓuta, za su yi nasara, har ma za a samu ganimar da za ma a tsaga shi ma a bashi kasansa. Allah ya sa mun gani. Wa haddathani Malik an Yahya bin Sa'id anna Umar bin Khattab qala li rajulin. Sayyidina Umar wata ne ya ce wani mutumi, masmuka? Yace kai bawan Allah, menene sunanka? Qala Jamra. Yace sunana garwashin wuta. Sunanka garwashi? Yace sunana garwashin wuta. Faqala Ibnu man? Sai ce kai dan waye, me sunan babanka? Tunda kai dai sunanka gashi garwashi ko, to me sunan babanka? Faqala Ibnu Shihab. Ibnu Shihab. Sai ce ni fa dan bakin wuta ne, sunan babana bakin wuta. Faqala mimman? Yace to daga kuma daga wace kabila kake? Qala min al-huraqati. Yace ai daga ƙonewa nake, mu daga ƙonawa muke, kabila ta daga ƙonewa muke. Wannan a cikin littafin al-Iqtidab fi Gharib Muwatta, malam yake cewa Huraqa kabila ce daga kabilun Juhaina sosai, ba wai mutumin kawai kage faɗa ba, a'a, akwai ta kabila cikin kabilun Juhaina. Qala aina maskanuka? Sai ce to kuma ina gidanka yake, gidanka a ina kuke da zama gidanka? Faqala sai ce bi harratin nar, Yace a yankin wuta. Wannan shi ma abin nan anguwa ce, mawdu'in binahiyati Khaybar, wani yanki ne a cikin Khaybara. Da haka anguwa ce tabbas a cikin yankunan Khaybara akwai inda ake ce mata Harratin Nar, kenan ɓangaren wuta. Da haka tabbas akwai ta. Shi inda gaske mutumin ya faɗa fa cewa sunan shi Jamra, sunan shi Garwashi, sunan baban shi. Ba muna da malami Malik ibn Shihab az-Zuhri ba? Muna da malami Malik ce haddathani Malik an-Nafi an ibn Shihab, haddathani Malik an ibn Shihab az-Zuhri ko an-Nafi an Abdullah Ibn Umar kaza, haddathani Malik an ibn Shihab, kaga dan bakin wuta. Shi Shihab ibn Shihab din suna amfani da shi Larabawa din. To shine shi wannan mutumin da gaske yake ya ce bi harratin nar, ai ina yankin wuta ne, kabila ce, yanki ne da yake ɓangaren wannan nahiyar Khaibara. Qala bi ayyiha, ya ce to a cikin anguwar, a cikin yankin wannan ɓangaren Khaibara da kuke tare din, wanda ake ce mashi yankin wuta din, kai wani gefe kuke a cikin wuta din, a cikin shi yankin wuta din wani gefe kuke a anguwar ku kenan fa, ba fa wutar jahannama ba. Qala bi zati laza, ya ce ai muna zati laza, ma'abociyar bakin wuta a cikin ɓangaren wuta din, to muna ɓangaren laza. Kalla innaha laza, ya ce ai muna wannan ɓangaren ma'abociyar bakin wuta din. Faqala Umar, sai na Umar sai ya ce adrik ahlaka, je ka tarar da iyalanka, yi sauri ka tafi gida can anguwarku, tunda ku ba ku da aiki, duk sunan ku ya tattara ya tattare a babun wuta da konewa da jahannama da laza da komai. Qad ihtara'u, gaba ɗaya zaka je ka tarar da mutanenka sun ƙone. Fa kana kama qala Umar, mutumin yana tafiya kuma sai tarar da yadda sai na Umar ya faɗa haka ya je ya tarar da mutanen shi gaba ɗaya sun ƙone. Kama qala Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a bayana za a samu muhaddisun wanda za su dinga faɗan magana kuma Allah yana sa magana tana faruwa, in sun faɗa za ta faru. Manzo Allah ya ce fa in yakun, in ko zai faru a bayana a samu wadda in suka faɗi magana za ta afku, fa Umar. Manzo Allah ya ce sai na Umar na ciki. Wanda kuma malamai suka ce ba ma a zamanin ma ba ma sai ma har abin sai ne faru a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma, tun a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na da rai ma an samu irin wannan, kaman kaga haramtar da ayar giya. Manzo Allah Sayyidina Umar ne yake cewa Allahumma bayyana fil amri fil khamri bayanan shafin ko bayanin shifa'an, duk ya zo. Allahumma bayyana fil amri bayanan shafin ko Allahumma bayyana fil amri bayanan shifa'in, duka dai ya zo. Sayyidina Umar ne ya ce ya Allah, kana cewa kada mu yi sallah muna cikin maye, a cikin wannan abin akwai dan abin amfani, akwai cutarwa, Allah ka mana bayanin da za mu gamsu. Allah ya saukar da haramcin giya. Sannan shine kuma magana akan Usara Badr, wadda shi manzala da Sayyidina Bakar Siddiq suka ce me ya kamata mu yi akan su? Sai suka Sayyidina Bakar ya ce to ya manzo Allah, ka gari farko farko yanzu muka zo garin Madina, baitul malin muna buƙatan kuɗi, ga matsalar tattalin arziki da muke fama da shi, da haka a karɓi fansa a hannun kowa sai mu ƙara tattalin arzikin mu yayi ƙarfi, kaga daga nan za mu san irin shirin da za mu yi wa yaƙe-yaƙen da za mu yi a gaba. Sai na Umar ya ce a'a, ni ina ga bai dace zanto a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wasu bayi ba, suna da rai suna rayuwa, a jika ƙasa da jinin su. Shine Allah ya saukar da aya ya goyi bayan Sayyidina Umar. Sannan kuma shi magana kan ayar hijabi ga mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma muwafaqat na Umar ne. Sannan shine yake cewa ya manzon Allah, ina ga da kamata yayi duk mutumin da ya dawafi a ɗakin Allah mai alfarma to da yayi sallah nafila raka'a biyu mana a maqami Ibrahim. Sai Allah ya saukar da wattakhidhu min maqami Ibrahima musallan, duk muwafaqati Umar ne. To shi yasa malamai suka ce ba wai fa a bayan ma rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne zai zama muhaddis kenan in ya faɗi magana za ta faru ba, a tun a ma zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, magana tana faruwa. Babi na 10, babu ma ja'a fil hijamati wa ujratil hajjam, babin da zai karantar da mu abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da yin ƙaho da kuma ladan wanda ya ƙaho. Shin ya halatta a biya shi ladan wahalarsa ko bai halatta a biya shi ladan wahalarsa ba? Akwai bambanci tsakanin misalin sai a cikin Fatu Jilal Ikram bi sharhi Bulughul Maram yake cewa akwai bambanci tsakanin ɗaukan jini da kuma yin ƙaho. Shi idan za a yi ƙaho ana yanka saman fata ne, da capillary blood ne, jini da ke sama ake yanka shi, capillary blood ne. To shi kuma idan za a ɗauki jini ta jini da zaka bayar, shi kuma veins blood ne, da haka jini da ake ɗauka ta cikin jijiyarka. To shine sai Masana suka ce to kuma gashi a musulunce babu laifi idan ka bada jini ana cewa azumin ka bai lalace ba. Wannan shine abin da malamai da yawa suka zaba. Shi kanshi Malam Usaimin abin da ya zaba kenan, cewa idan ka bada jini jinin ka baya lalace, amma kuma idan ka aka ma ƙaho azumin ka yana lalacewa. Cewa malamai suna ganin idan aka ma ƙaho din ƙarfin ka zai ƙare. To na samu wani likita mun tattauna da shi kusan awa 2 akan wannan, ya ce mun ƙwarai da gaske abin da manzon Allah ya faɗa, shi dai bai san hadisin ba, amma abin da Annabi faɗa gaskiya ne. Nace me yasa ka faɗa haka? Yace saboda shi veins blood, jinin da yake cikin jijiya, yace primary blood ne, primary ne. Da haka abin da ka ci ya canza abin nan, jinin da yake cikin jijiyarka primary blood ne. Abin da ka ci matakin farko na canzawa, idan haka ba a jikin shi ƙarfin ka yake ba. Idan ya zan daga primary blood zai zo ya canza ya koma compound na glucose, zai canza ya koma secondary blood, wanda shine ƙarfinka, kuzarinka, kominka. To shine yake zuwa cikin capillaries, shine yake zuwa ƙananan ƙananan jijiyoyi da ke saman fatar ɗan adam ɗin nan. To duk lokacin da aka tsaga aka janye, to an janye kuzarinka da ƙarfinka ne. To dole mutum zai yi rauni kenan. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan abin shekara 1400 da wani abu da ya wuce, amma gashi kaga likitanci ko binciken masana likitanci ya ƙara tabbatarwa. Shi yasa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan a me matsayin yin ƙaho da kuma ladan da ake bawa mai ƙaho. Haddathani Malikun an Humayd Tawili an Anas ibn Malik annahu qala, sayyidina Anas ibn Malik yake cewa ihtajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata na an masa ƙaho. Malamai masana suka ce abin da yasa aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙaho shine wata jinya ce take damun sa, ba haka kawai je tsugunna aka masa ƙaho ba, jinya ce take damun sa. A cikin Muslim Imam Ahmad akwai riwayar Buraida yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yasa aka mashi ƙaho wani abu ne shaqiqa ya same shi, wata jinya ce shaqiqa. Ita ce jinya ce wadda asali kan rabin kan mutum ne zai fara ciwo. Idan rabin kanka ya fara ciwo sai ya sauko daga kan saman kai zai fara ciwo, rabin kanka ta gaba. In ya fara ciwo zai dinga tahowa, zai dinga tahowa har ya zo gaban kanka ta gaba, har fuska ka ji gaba ɗaya kanka ta gaban ne yana ciwo, amma daga farko daga tsakiyan kai ta sama yake farowa, zai dinga sakkowa, zai dinga sakkowa, zai dinga sakkowa, ya zo har ya rufe ma goshinka. Don ne ke damu Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce har ma yayi kwana ɗaya ko kwana biyu saboda wannan tsananin ciwon kan manzo Allah baya fitowa, a gida yake zaune. Da haka manzo Allah sai aka mishi ƙaho saboda wannan jinyar. Sannan ababai da yawa sun sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙaho a karan kanshi. Akwai riwaya Tabarani daga Ibn Sirin yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya kai shekara 40, in mutum ya kai shekara 40, manzo Allah ya ce kada ya ƙaho. To riwaya ce ingantacciya, Al-Muhibbu Tabari yake cewa abin da yasa manzo Allah ya ce in ka kai shekara 40 kada ka yi ƙaho, yace saboda a lokacin da mutum ya kai shekara 40 ya haura, to zaka samu ya fara koma da baya da baya, hatta idza balaga ashiddahu wa balaga 40 sana. Da haka mutum ya kai shekara 40 to zaka samu komai shi zai fara yin baya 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 daga nan. To kaga ya fara rauni a jikinsa, kuma ya zo a ƙara dinga yi masa ƙaho, kaga ana ƙara cire wani ƙarfi a jikinsa. Da haka yana ƙara samun rauni akan raunin da ya samu ne a adadin shekarunsa da suka kai. To sannan Ibn Hajar yake cewa abin da fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi anan ba ana cewa wanda ya kai shekara 40 kada ya ƙaho bane, sai dai duk mutumin da bai saba yin ƙaho gabanin ya kai 40 ba, bai saba ba, in ya haura 40 to kare yi, kare yi, saboda gudun kada rauni ya same shi. Saboda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe ƙarshen shekarun rayuwarsa an rawaito cewa yayi ana yayi an yi masa ƙaho, yana yin ƙaho. Kaga kenan a lokacin da manzo Allah ya haura 60 ma ana masa, ai ya taso da ma yana yi. To wasu malamai suna ganin kuma a nan da manzo Allah yake cewa duk mutumin da ya kai shekara 40 kada ka yi ƙaho, shine duk mutumin da yanayin sa yana cewa an masa ƙahon zai jikkata a bayan 40 to ya bari. Amma wanda yanzu a jikinsa kana ganin shi gashi na Allah ya yi sa da ƙiba, masha Allah, Allah ya masa kuzari da komai da komai, yana da ƙiba, jininsa na da yawa, babu dai wani abin tsoro idan an masa ƙahon. To ko da ya haura 40 ba a taɓa masa ba, a iya masa, saboda shi ƙahon jinya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana game da magunguna da ake da su a cikin musulunci wadda ƙaho na ciki. Hajamahu Abu Taibata, wanda yayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙahon shine Abu Taiba. Fa amara lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi sa'in min tamr. Da ya gama Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙahon, manzo Allah sai umarni cewa a bashi sa'i guda kenan, mu da nabi nawa? Sa'i dai mu da nabi nawa ne? Huɗu.
Manzo Allah sai ba da ya ce a bashi sa'i guda, shine kaman babban kwano yanzu dan Zamfara. Manzo Allah sai ya ce a bashi sa'i ɗaya, mudannabi guda huɗu na dabino. Wa amara ahlahu, manzo Allah ya umarci iyalan shi wannan bawan Abu Taibata ɗin, dan shi ɗin bawa ne, bawa ne na Sayyida na bawan shine Muhayyisa bin Mas'ud. An gane mai gidan shi wannan Taiba, Abu Taiba ɗin, bawan mai gidan shine Muhayyisa bin Mas'ud. Manzo Allah sai umarce su cewa an yukhaffifu anhu min harajihi. Manzo Allah ya ce ku sassauta masa a harajin da yake kawo muku na kullun kullun. A asali abin da suka tsara mu shine a kowace rana zai kawo musu sa'i uku ne. Haraji shine abin da ubangida yake ɗaurawa bawa a sati ko a kullun ko a wata, ya dinga zuwa yana nemowa yana kawo ubangidansa. An fahimta? Wanda ban manta sai na Bakar Siddiq wata rana ya taɓa tura bawan sai ya je nemo shi abin da zai ci. Shi ne irin wani abin da ake cewa haraji, abin da zaka yanka bawa ya nemo. Bawan ya je kawo abinci. To sai na Bakar Siddiq ya saba duk lokacin da bawan ya kawo masa abin abu zai tambaye shi a ina ka samu, ya ga shi ai na yi kaza, na yi kaza ne, na yi kwadago, na yi dako na samu na kawo maka. Sai Abubakar zai ɗauka ya ci. Ranan tsautsayi dai Allah ya kaddara Abubakar yana jin yunwa matuƙa, bawan yana kawo abincin kawai sai Abubakar sai ɗauka ya fara ci. Har ya ci wani ɓangaren abin ya shiga cikin, sai ya ce kai na manta ban tambaye ka ba, waya ina ka samu wannan abin? Sai ya ce ya manzo Allah, ai ya ce ya sai na Abubakar Siddiq, ai ka san a lokacin kafin musulunta muna jahiliya, shi harkar da ake na bokanci na diddika ke ne yayi. Kawai za ka ɗan da kidiro ne, za ka duba inda maganar mutum tafi karkata da abin da yake son ji, to wannan za ka faɗa masa. Kuma kwanan nan wata Allah take faɗa min cewa akwai wani malamin tsubbu, wani malami da yake malamin tsubbu, wallahi irin abin da wannan bawan ya faɗa ya ce haka ya faɗa, haka ya faɗa mata. Da yake shi ɗan uwanta ne ya ce mata duk abin namu fa kawai dikaki ne, abin da mutum yake son ji mu shi za mu gaya mara. Eh, kuma in ka je ka abin bai yiwu ba, in abin ya ce in Allah dama ya kaddara zaka samu, kawai shikenan dama kawai zaka samu. Sai kai tsammani kamar aikin namu ne, ce wani lokaci mutum ya zo mana bayani babu abin da muke ko ma roƙon Allah ba ma ta shi, ba ma masa komai. Eh, ya ce in an yi sa'a ya dace sai ka zo kai ta kumfan baki kana ta cika baki. Ce to sai yake wa mutane bayani da yawa bayan sai kin ga aiki na na ci, shi abinci shi yake gyara. Idan kuma dama bai ci ba, ya ce dama mutum ba zai dama ya ce maka aikin bai ci ba. In kuma ya ƙara dawa to ya ƙara jiho kan shi ne. Da haka yanzu zaka ce tabɗi jam, to aikin fa ya ƙara girma, ina ganin sai an yi babban aiki. Yace da haka muke cin abinci. Yace mu muna roƙon Allah sai yake kama na sana'a dai mu bar wannan harkar. Duka ke ce to shi ma wannan mutum ya ce kawai draws muke da ka. Wallahi ƙarya ce zalla. Yace lokacin da a muke jahiliya na irin wannan harkar, to sai zama na bi wani mutumi bashi. Da na bi shi bashi bai bani ba tun lokacin jahiliya fa. Sai yanzu muka haɗa shi na ce mishi bani bashi na. Kawai sai ɗauki kuɗi na ya bani na wannan aikin da na masa a tun jahiliya. Da ya ɗauka ya bani shi na siyo maka abinci, sai na baka ya sa hannun shi a baki dinga ƙaƙaro amai, sai dai amai da duk abin da ya ci saboda gudun kada haram ta shiga cikin cikinsa. To shine shi wannan mutumin yana kawo sa'i uku ne dama a kullum, mudannabi 12 kenan ba. To sai masu gidan suka ce albarkacin manzon Allah ya ce mu ma sassauci, daga yau kullum ka fita ka kawo sa'i ɗaya kawai, mun yafe ma sa'i biyu. Manzon Allah yayi magana a sassauta masa. A wata riwaya kuma sun sassauta mashi sa'i ɗaya ne, suka ce na kawo sa'i biyu. Wa haddathani Malik annahu balaghahu anna Rasulullahi qala, Imam Malik ya labari ya suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana dawa'un yablugu da'a, in akwai maganin da zai je ya riski cuta inda take, duk inda cuta ta yi da nisa a cikin jiki ta kai da zurfi, in dai akwai to magan da zai riski cuta, fa innal hijamata tablughu. Manzo Allah ya ce to ƙaho ko zai riske shi, ƙaho zai kai duk inda cuta ta kai da nisa a cikin dan a jikin ɗan adam, to ƙaho zai je ya riski wannan cutar ya zaƙulo ta ya fitar da ita. Da haka idan aka ma ƙaho, ana yin ƙaho ne, kuma suka ce ana yin ƙaho ne gwargwadon inda ake tunanin za a iya samun waraka. Shi yasa wani lokaci wanda suka ƙware a harkar hijama ƙaho suke cewa inda ke ciwo daban, amma inda ake zuwa a yi ƙahon daban, saboda taro cutar daga inda take zuwa. Wani lokaci zaka samu kai ne yake ciwo amma sai ama a ƙaho a baya ko ama a wuya. Wani lokaci kaza ne yake ciwo amma sai ama a ƙirji, saboda ana tare cutar ne daga inda take zuwa. Wa haddathani Malikun an Ibn Shihab ana bi Muhayyis an Ibn Muhayyisah al-Ansari ahada Bani Haritha. Ibn Muhayyisa al-Ansari yana daga cikin Bani Harisa. Annahu sta'adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ijarati al-hajjami fanahahu.
Manzo Allah sai yaro shi wannan Ibn Muhayyisa ya nemi Annabi sallallahu, ya nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan manzo Allah ya bashi daman cin dukiyar ladan ƙaho da yayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Yace ya manzo Allah, kamin izini in ci wannan ladan aikin wahalar na ƙahon nan mana, wanda kuma mun faɗa mun ba kuma ta ba, shine ubangidan Abu Taiba wanda da muka magana a hadisin sa a baya yanzu. To wannan bawan nashi Abu Taiba ya ji yayi hijama, ya ji yayi ƙaho, an bashi kuɗi na ƙahon da yayi. Da aka bashi sai kawo mai gidansa. Da ya kawo mai gidan, shine mai gida yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shin ya manzo Allah, zai yi in ci wannan kuɗin? Kamin izini mana in ci wannan kuɗin ladan ƙahon da aka bawa wannan bawan nawa. Manzo Allah sai ya hana shi. Falam yazal yas'aluhu, bai gushe bai yana ta ƙara tambayar manzo Allah cewa ya manzo Allah, zai yi amin izini in ci? Wa yasta'zinu, yana neman izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta qala, har sai da dai daga baya da ya matsa ya matsa, manzo Allah sai ya ce elifhu nudahak, yani raqi baka. Manzo Allah ya ce ka ciyar da to masu ɗaukan bokatai cikin bayinka su je su maka bayin gonarka ta dabine, shi nuddah mukinan masu ɗaukan sprinklers, botiki, su dinga zuwa suna maka bayin dabinanka da itatuwanka da ke cikin lambunka. To su wa'annan bayin naka suna izini ka ciyar da su daga cikin wannan abin da aka yi maka, aka tara maka na kuɗin hijama, na kuɗin ƙahon da aka yi. To wannan mas'ala ce da Ibn abin nan Shaukani a cikin Al-Awtar juz'i na 6, juz'i na 5 yayi magana doguwa kanta, ƙarshe ƙarshen juz'i na 5 yayi magana kanta doguwa game da shin Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi ya bayar, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi a wani wajen ya hana, har ma bawa yake cewa ya manzo Allah, ba zai in ci ba, ce ubangidan bawa yake cewa ba zai in ci ba, manzo Allah ya ce ba za ka ci ba. Ya matsa ya matsa, manzo Allah ya ce to ka ciyar da bayanka. Ya ce to hanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani ne na kyama, ba wai hani ne na haramci ba. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayarwa. Akwai ruwaya da manzo Allah yake cewa kasbul hajjam khabith. Manzo Allah ya ce duk abin da mai ƙaho zai je yayi ƙaho a bashi, to na kuɗi na sallama, manzo Allah ya ce to wannan ƙazanta ne, datti ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su a wuri ɗaya ma da maharul bagai, hulwanil kahin da kasbul hajjam. Manzo Allah ya ce dukkan su ne datti ne, da sadakin karuwa, kuɗin da ake bata ya lalata da ita, da kuma kuɗin da aka sai da kare da shi, da kuma abin da mai ƙaho yake zuwa ya ƙaho a biya shi. Manzo Allah duk ya kira su da sunan khabis. To da wannan sai malamai suka ce to ga wani wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya hana. Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad juzi na 4 ƙarshe shi ma ya magana doguwa kan wannan mas'alar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, amma kuma shi an samu yana bayarwa. To sai suka ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yana nuna mana kyama ne, ba wai haramci ba ne, kyama ne. Amma da haka idan an ma ƙaho babu laifi, ka iya sallama mai ƙaho kuɗin sa. Sannan kuma idan zaka bayar, ana so ka ba da abin da malamai suka ce ana so ka ba da abin da ko dai urufi ya nuna kuma abin da kuka ciniki da shi, babu laifi ko a yi ma yin ciniki da shi. Wasu suna ganin cewa yana zama khabis ne, kamar da Ibn Shaukani yake faɗa. Wasu na ganin na iya zama khabis ne idan an yi ciniki da shi yawa abin tsada. Zan ma ƙaho amma zaka biya ni 1000, to nan ne suka ce zama khabis. Amma idan ya ma ƙaho sai ka ɗan kimanta abin da kawai kaga ya dace sai ka bashi, ko kuma abin da al'ada ta gudana akai cewa idan mutum ya yi ƙaho kaza ake bashi, suka ce to wannan bai zanto khabis ba, ya dawo cin da zai ya zo zai ci abin da shari'a ta ɗan kyamatar ne, ba wai a babin haramci yake ci ba. Allah ya sa mun gane. Za mu zo idan muka zo akwai hadisin da za mu tara a cikin Al-Lulu wal Marjan can da nisa, kusan hadisi ya kana 1000 da wani abu fa. Idan muka zo insha Allah ta'ala za mu warware mas'alar dalla dalla bi iznillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.